Inda aka gudanar da bikin hawan sallar Daushe a jihar Bauchi cikin armashi da ƙayatarwa, inda dubban jama'a suka fito domin shaida wannan al'ada mai ɗimbin tarihi da daraja a masarautar, yayin da dubban mutane suka fito da nuna jin daɗinsu da nishaɗi. Daga Bauchi ga wakilinmu ɗauke da ƙarin bayani.
An gudanar da bikin hawan daushe a jihar Bauchi cikin armashi da ƙayatarwa, inda dubban jama'a suka fito domin shaida waɗannan al'ada mai ɗimbin tarihi da daraja a masarautar Bauchi. Tun da sanyin safiya, fadar Mai Martaba Sarkin Bauchi ta cika da manyan baƙi, sarakunan gargajiya, hakimai da masu riƙe da muƙamai. Duk sun hallara cikin shiga irin ta alfarma domin halartar wannan muhimmin biki. Hawan daushe na ɗaya daga cikin manyan bukukuwan sallah da ke nuna al'adun Hausawa, inda mahaya dawaki ke fitowa cikin kaya na gargajiya masu ƙayatarwa, suna ɗauke da tutoci da kayan ado da ke nuna martaba da kuma tarihin masarauta. A yayin hawan, hakimai da masu sarauta sun gabatar da gaisuwar sallah ga Sarkin Bauchi, tare da nuna biyayya da goyon baya ga masarautar. Hakan ya ƙara fito da haɗin kai da mutunta juna tsakanin al'umma. Mahaya sun yi jerin gwano cikin tsari, inda aka ga yadda dawaki ke tafiya cikin ƙwarewa da horo, yayin da masu kallo ke tafa musu da murna suna ɗaukar hotuna domin tuna wannan rana ta musamman. Bikin ya kuma jawo hankalin baƙi daga sassa daban-daban na ƙasar, wanda hakan ke ƙara bunƙasa yawon buɗe ido da kuma haɓaka tattalin arzikin jihar. A jawabansu, wasu daga cikin masu ruwa da tsaki sun jaddada muhimmancin kiyaye al'adu da kuma amfani da irin waɗannan bukukuwa wajen ƙarfafa zaman lafiya da haɗin kai a tsakankanin al'umma. Bikin hawan daushe a Bauchi ya sake tabbatar da cewa al'adun gargajiya na da muhimmiyar rawa wajen haɗa kan jama'a da kuma nuna kyawawan ɗabi'u na al'umma. Ƙarshen rahoton kenan daga Bauchi a labaran Tozali.